Masu bibiyan mu da sauran mu, barka ku da kasancewa tare mu, muna muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da labarin da muke ɗauke da shi. A canza ministan mai da an kai, to za mu faɗi albarkacin bakin mu tunda dai duka 'yan Nijar muke, kuma mu ba da haske dangance da shi canza shi da an kai. Duk da gwamnati bata hito a hukumance ba ta bayyana ma 'yan ƙasa da cewa ga dalilin da yasa aka canza shi aka maye gurbin shi da Sahabi Umaru. Shi dai ministan man jamhuriyar Nijar shine Mustapha Barke. Mustapha Barke yana ministan mai na gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar. Wanda tun biyo bayan juyin mulki da an kai ranar 26 ga watan Yuni aka sami saɓani tsakanin ƙasar mu maƙauciya, ƙasa maƙauciya ƙasar Benin. Ƙasa maƙauciya ƙasar Benin wadda aka sami takun saƙa wanda an share tsawon shekara guda wanda ana samun takun saƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da an bi dukkan hanyoyi domin a ga an sami sasanta ta hanyar diflomasiyya. To ba mu sani ba wani ɓangare ne aka sami matsala wanda sun ƙi su karɓa, me ake cewa, su sasanta rikicin ko kuma su karɓi sasanci wajen rikicin da ake yi. To mun ga dai gwamnatin ƙasar Benin Patrice Talon ya nuna ƙarar da cewa yana buƙatar a shirya, inda har da tsohon shugabanni ya tura guda biyu a jamhuriyar Nijar domin da su tattauna da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar. To zuwan su dai shine dai zuwan su a Nijar suka gana da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, duka ana nan ana tattaunawa na cewa za a naɗa kwamiti wanda za ɓangarorin guda biyu, ƙasar Benin da ƙasar Nijar. To wanda an tura wata tawaga a ƙasar Benin wadda ta zo ta gana da gwamnatin ƙasar Benin Patrice Talon, an kai maganganu da dama na cewa za a shayo kan wannan matsaloli. Yanzu haka hirar da muke yi da ku, za a fara loda mai na jamhuriyar Nijar wanda an ka shimfiɗa bututun mai zuwa ƙasar Benin, jamhuriyar Benin, domin za a loda mai zuwa kasuwannin duniya. Wanda nan ba da jimawa ba za a yi maganar buɗe iyakar ƙasar Benin da ƙasar Nijar. Tunda tun biyo bayan juyin mulki da an kai da aka liƙe wannan iyaka, inda gwamnatin ƙasar Benin ya nemi a buɗe iyaka, gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ƙi ta dalilin miyagun mashawarta waɗanda suke ba da shawarar cewa idan an buɗe wannan iyaka ta ƙasar Benin akwai barazana ta kawo hari wadda Nijar za ta fuskanta. Kuma wannan magana an yi ta ne saboda dai a shafa ma wasu kashin kaji kuma a ɗora ma ƙasar Benin da laifi. To yanzu dai mun ga kuma an cire shi ministan mai, an ɗora wani daga cikin shi, wanda ga shi nan da kuke gani shine sabon ministan mai. To inda 'yan ƙasa suna neman su san cewa menene dalilin da yasa aka cire shi wannan minista Mustapha Barke aka ɗaura wani. To da aka cire wannan minista na mai shine Mustapha Barke, to sabon ministan mai na Nijar shine Sahabi Umaru. Sahabi Umaru shine aka naɗa sabon minista, wanda yanzu haka ana neman a gyara waɗannan kurakurai na tsakanin ƙasarmu ta Nijar da jamhuriyar Benin, wanda an shafe tsawon watanni da dama ana samun takun saƙa tsakanin ɓangarorin biyu. To mu ba abin da za mu cewa, fatan mu dai dama an ka ce duk inda ya zamanto maƙocinka ya nemi ku shirya, kenan abin da ya dacewa a shirya. Duk hanyoyin da za a bi na a bi a shirya su za a bi. Amma duk wanda zai kawo ƙorafin cewa sauke wannan minista da an kai ba a yi adalci ba, minista wanga Mustapha Barke, ni a gani na sauke da an kai mishi ya yi daidai. Mista nici ya yi daidai, saboda yana ɗaya daga cikin masu faɗa a shi a cikin wannan mulki da soji, wanda idan ya ka shawara dole ne za a aiki da ita a matsayin shi na minista na mai. To kaga kenan a ilimin shi da aikin shi ya kamata irin matsalolin da ake samu tsakanin ƙasar mu ta Nijar da jamhuriyar Benin, musamman ta hanyar diplomasiya, wanda 'yan ƙasa talakawa da 'yan kasuwa sun damu wannan iyaka su ga an buɗe ta domin su shigo da kayayyaki saboda talaka ya sami sauƙi. To a matsayin shi na mai ilimi kuma a matsayin shi na ministan mai, menene ya kamata ya kawo? Ya kawo shawara ya ga cewa menene wani gyara na kamata a yi domin a ga cewa wannan iyaka an yi ruwan tsaki an buɗe ta saboda talakawa su ji sauƙi. Talakan ne ya na kuɗa shi a wannan watanni 13 da an kai ana mulkin jamhuriyar Nijar na mulkin soji, wanda waɗannan daga cikin ministroyin Daga cikin ministoci akwai wanda suke ba gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar shawara na cewa ga a buɗe wannan iyaka saboda akwai barazanar 'yan ta'adda. Wane ra'ayi kuke da shi? Menene za ku bayyana mana akan wannan canza minista da an kai Mustapha Barke, aka mai gurbin shi da me yake suna, sunan shi shige mani wannan ministan? Kenan mu abin da muke so, Allah tabbatar mun da alheri, Allah ya sa wannan canji da an kai na wannan minista shine zai kawo wasilar shiryawa ƙasar mu Nijar da ƙasar Benin. Domin wannan shiryawa da za a yi akan ƙasar Benin da Nijar a sami sulhu, a sasanta ta hanyar diflomasiyya, kuma dangantaka ta yi ƙara ƙarfi, dangantaka ta yi ƙarya dawo da dangantaka da ke da mu tsakanin wannan ƙasashe guda biyu da Nijar da kuma Benin. Tunda talakawa ma wasu wasu sun damu da cewa wannan iyakar a buɗe ta domin suna cuɗanya tsakanin talakawa na Nijar da na Benin. Kenan wannan abu mai wanda 'yan ƙasa za su zaunawa su ga cewa canzawar da an kai wani gyara za ta kawo ko kuma wani abu za ta kawo. Shi kuma gwamnati a hukumance na san dai zai hito ya ma 'yan ƙasa bayanin cewa ga dalilin da sa aka canza wannan matsayi na minista Mustapha Barke, aka mai gurbin shi da wannan minista. Sahabi Umaru shine aka naɗa ministan mai, wanda shi mai gurbin Mustapha Barke. Kenan in ka diba gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ga cewa waɗannan ba su ba ta shawara ta gari wadda za ta gyara kurakuranta da kuma in ta ga ta yi kurakurai ta kawo gyara. Kenan akwai magana hurin nan na cewa ta ga cewa lalle ba su ba da shawara ta gari, ba su ba da shawara ta ci gaban ƙasa, sai dai intiren kanun suna suke nemawa. Kenan wannan hurin ga a kawo zancen cewa farti wani wata siyasa ko na ba'a, ana zancen ƙasa ake yi, zancen ƙasa, ana zancen ƙasa, a aza waɗanda za su ba da shawara ta gari wadda za a samu ci gaba, ba waɗanda za su gurguntar da tahiya ba. Duk wanda zai kawo kuskure ga tahiya ko gurguntar da tahiya, to duk matsayin da aka bashi ya kamata a canza mai matsayi domin a kawo wanda zai mai gurbin shi ya kawo gyara ga wannan tahiya. Wannan bidiyo muna buƙatar ku muna sharing ɗin shi kuma ku ba mu ra'ayoyin ku da shawarwari, wadda shawara kuke badawa zuwa gare mu domin isar da saƙonni kuma mu ba ku amsoshi irin wannan abubuwa da suke faruwa. Yau kuka diba wata 12 duk maƙotanmu, matsana ƙasar Benin da ƙasar Najeriya, ƙasashe guda biyu ne wanda muna cin amfanin sosai, suna cin amfanin mu. Amma ƙasar Mali da Burkina Faso ni ban ga amfanin da muke ci da su ba. Amma 'yan Nijar sun ce wai su alaƙar da dangantakar da tsakaninmu da ƙasar Burkina da Mali wai ta hi dangantakar Benin da Najeriya. Kowa san da cewa muna cin amfanin Benin bisa ga Mali, bisa ga Burkina, muna cin amfanin Najeriya bisa ga Mali da Burkina. Kowa ya san da wannan. Gaskiya ce, sai dai in ba a yi faɗinta, ba a yi faɗinta. Mun gode, ku rubuta mana ra'ayoyin ƙasan comment, ku ba mu shawarwari.